Assalamu alaikum ‘yan uwa da abokan arziki. A darasinmu na yau zan so ne muna bayanin abu guda biyu. Menene quadratic equation, sannan ya ake solving quadratic equation ta hanyar factorization. So abu biyu. Abu da nake so ku fahimta kamin mu fara, ba ko menene zan iya fassara da Hausa ba, amma ta hanyar bayani za ku iya fahimtar menene wannan term yake nufi. Alright, menene quadratic equation? Kafin ka fahimci menene quadratic equation, ya kamata ka fahimci menene equation. A mathematics idan ka ga abu kaman ax plus b, wannan shi muke kira expression, kawai expression ne. Amma da zaran ka ga equality sign, wannan shi ake cewa equality sign, kuma muke da wata number a ɗayan ɓangaren, to yanzu ya zama equation. Wannan expression ne, amma saboda wannan equality sign ya zama equation. So muna da equations daban-daban daban-daban. Muna so mu yi magana ne akan quadratic equation. Ok, zan ba ku misali ɗaya, biyu, uku kamin mu zo nan. Idan kana da 2x plus 5 equal to 7, shi ma wannan equation ne saboda muna da expression, muna da equality sign. Amma wannan wani irin equation ne? Wannan shi muke kira linear equation. Kafin ka gano equation da za ka yi solving wani kala ne, ko da yaushe ka diba highest power. Me muke kira power? Idan misali ina da 2 raised to the power of 3. 2 raised to the power of 3 ɗin nan, wannan 2 da take ƙasa ita muke kira base. Wannan 3 da take sama ita muke cewa power ko kuma exponent. So equation zai iya ɗaukar exponent kala-kala ko power kala-kala. Misali, zan iya rubuta 3x raised to the power of 7 minus 4x raised to the power of 3 equal to 3x. Misali ɗaya ne na baku. Kun ga wannan ba ta da power, but mu mathematician mun san naturally wannan tana da power ɗaya. So duk lokacin da variables muke kiransu unknown, ABC ɗin nan da kake gani cikin mathematics muna kiransu variables, unknown variables, yawanci su muke nema. So wannan da take da power ɗaya, wannan expression linear ne. Wannan da yake da power uku, wannan shi muke ce ma cubic. Zai wahala mu kai power da bakwai, zai wahala. So duk lokacin da aka baka equation da yake da power kala-kala, ka dubi wacce tafi ko wacce girma. Kamar misali nan, x ɗaya muke da ita. So power of x is 1. So the highest power da muke da shi a wannan equation shine 1. So duk in tana 1 sai mu kira shi linear. In tana 2 mu kira shi quadratic. In tana 3 mu kira shi cubic. In tana 4 mu kira shi quartic da sauransu. So shi quadratic, ai ka ji kalmar kwa biyu kenan. General form ɗin shi shine ax squared plus bx plus c equal to 0. Wannan shine general form na quadratic equation. Ba za ka iya samun quadratic equation ba ba tare da wannan ba. Wannan shi muke kira leading term. Ax squared shine leading term. Za ka iya ganin quadratic equation babu wannan middle term kenan. Za ka iya ganin quadratic equation babu constant. Za ka iya ganin quadratic equation babu wannan guda biyu duka. So bayani nake yi akan quadratic equation. So muna da x guda biyu, amma x ɗayan tana da power of 1, ba sai mun rubuta ba. Ɗayan x tana da power of 2. So the highest kullum shi zaka duba. Highest 2, to tunda take 2, equation ɗinka quadratic ne. Idan babu wannan gaba ɗaya, muna da ax squared plus bx plus c ɗai, babu equal to 0 ko equal to anything. To shi muke kira quadratic expression. Expression ɗaya ne ba equation ba. Amma da zaran ka ga wannan equality sign ya zama equation. Mataki na ɗaya kenan. To wannan shi muke kira quadratic trinomial. Quadratic trinomial. Lokacin da kake da term guda uku, wannan term ne, wannan term ne, wannan term ne. So muna da three terms. Wannan dukansu su ake kira expressions.
Number da take tare da x ita ake kira coefficient. So b ɗin nan coefficient ce, a ɗin nan coefficient ce. So wannan kenan, this is the general form ko? So ina so in tabbatar muku a ɗin nan ba za ta taɓa zama 0 ba. Saboda da ta zama 0, 0 times ko menene zai zama 0. Kenan idan a 0 ce, wannan gaba ɗaya za ta tafi ta bar mu da bx plus c, kuma bx plus c linear ne, ba quadratic ba. So in dai quadratic equation ne, a ɗin nan ba za ta taɓa zama 0 ba, amma da b da c za su iya zama 0. So lokacin da b ta zama 0, za mu samu ax squared plus c, saboda mi? B ta zama 0. Ko kuma mi? Idan c ta zama 0, za mu samu ax squared plus bx equal to 0, saboda c ta zama 0. So in each case here, wayannan su ake cewa quadratic, let me use just q, binomial. Binomial. Bi yana nufin biyu, bi 1 2 1 2. So akwai lokacin da zaka ga term ɗaya kawai. Ila kaga ax squared equal to 0. Wannan ma quadratic equation ne, amma wannan mi? Monomial. Monomial. Idan term ɗaya ne, dole dai sai an samu wannan leading term ɗin, saboda shi yake ɗauke da power of 2. So wannan monomial, wannan biyun su ne binomial idan an baka ɗaya, biyu ko wannan. Wannan su kuma altogether su ake cewa trinomial. Amma nan shi a general form, ko da babu na tsakiyar, sai ka yi pretending cikin ranka cewa wannan zero ne. Kamar misali, an baka equation 2x squared plus 5. Cikin ranka ka karrata cewa wannan the same thing ne da 2x squared plus 0x plus 5 misali equal to 0. Saboda mi? Babu shi, da haka sai ka ƙudurta 0 ne, shi yasa baya nan. Saboda 0 times ko menene zai zama 0. So bayanin quadratic equation kenan. Na ɗaya dai, kasancewa akwai quadratic expression daga hagu, saboda equality sign da expression da equality sign da abun da yake hannun dama tare suka zama quadratic equation. Quadratic equation zai iya zuwa da term guda biyu ko term guda uku ko term ɗaya. Amma wannan na farkon ko da yaushe sai ya zo, saboda shi ne ɗin quadratic, power of 2. A ba za ta taɓa zama 0 ba, amma da B da C za su iya zama 0. So wannan kenan quadratic equation. So duka wayannan ɗaya, biyu, uku, zan nuna muku yadda ake solving ɗinsu da kaloli kalolinsu yadda suke zuwa. Abu na ɗaya kawai da na manta ban gaya muku ba shine, saboda zaman shi quadratic, duk lokacin da ka yi solving ɗin shi, aƙalla za ka samu solution guda biyu. Guda biyu. Unlike linear da yake da power. So in general, shi degree ɗin equation shi zai nuna maka solution guda nawa za ka ɗauko. Misali, ina da x to the power of 4 minus 2x equal to 0. Misali, saboda degree ɗinmu is 4, so aƙalla zan iya samun solution guda huɗu, ɗaya, biyu, uku, huɗu, saboda mi? Power ɗin nan. Amma shi quadratic da yake da power guda biyu, za mu samu solutions guda biyu. So bari in baku misali. Ko da kuwa solutions ɗin nan kala ɗaya ne. Misali, x squared plus 4x plus 4 equal to 0. Dama na gaya muku zan nuna muku yadda ake solving quadratic equation ta hanyar factorization. So wannan trinomial kenan, babu a. A is 1, akwai ta amma 1 ce. Saboda 1 times ko menene zai zama wannan abin. So 1 times x squared zai zama x squared. So a ɗinmu is 1, b ɗinmu is 4, c ɗinmu is 4. So kada wani ya ce ina a take. So ya muke factorization? Duk lokacin da za ka yi factorization, hanya mafi sauƙi idan nambobin ba su da girma, kamar wannan 4 da 4 ba su da girma. So wannan constant ɗin ka mai da hankali a kanta. Sai ka tuntuno ko ka zo da nambobi guda biyu. Wayannan in kai multiplying ɗinsu, ya ka ce multiplication ana nufin sau ko? Sau wannan kenan. Nambobi guda biyu za ka zo da su. Wanda in kai wannan sau wannan za ta baka wannan. Akwai su kala-kala. Ɗaya sau huɗu, huɗu ce. Biyu sau biyu, huɗu ce. So kaga muna da group guda biyu. Amma ya kasance wannan nambobin guda biyu idan ka tara su, wannan nambobin guda biyu idan ka tara su, idan ka yi sau ɗin nan za ka samu wannan constant. Idan ka tara su Za ka samu wannan ta tsakiyar. Ok, da yake wannan karon don nambobin kala ɗaya ne, amma wasu lokuta za ka gansu daban-daban. So waɗanne nambobi ne za ka yi wannan sau wannan ta baka wannan, kuma in ka tara su za ta baka coefficient ɗin nan na term da yake tsakiya? Nambobin su ne 2, 2, 2, 2. 2 times 2, 4. 2 plus 2, 4, right? So yana za ka yi factoring ɗin wannan, sai ka ce ok, ka buɗe brackets ɗinka guda biyu. Ka saka zero ka can hannun dama ko? Ka saka x ɗinka nan, ka saka x ɗinka nan. Wayannan nambobin guda biyu sai ka saka su nan. Amma ina so ka sani cewa duk number da baka gani da minus ba, to plus ce naturally. Kowace number ce, 1, 2, 3, 4, 5, all these numbers positive ne, suna da plus. Amma idan number ba plus ce ba, dole sai an saka mata minus ɗinta. Kamar misali, ina da 5. Wannan 5 ɗin naturally tana da plus nan. Amma idan ba plus ce ba, za ka ganta tare da minus ɗinta, shi dole za ka gansu tare. Amma da baka ga minus tare da ita ba, to plus ce. To sai ka sa plus 2, ka sa plus 2. Uh-oh. To ai na ga wannan nambobin dukansu iri ɗaya ne. Ba damuwa, saboda x plus 2, x plus 2 iri ɗaya ne. So ga doka, wa'annan su muka ce ma factors. Factors guda biyu, wannan factor ne, wannan factor ne. Factors. Kuma me suke? Suna multiplying juna, suna timesing juna, amma muka samu zero. So, ta yaya za ka ɗauki nambobi guda biyu kai times ɗin suka samu zero? Ko dai ɗayansu zero ce ko kuma dukansu zero ne. Zan ba ku misali. Idan na ɗau, ina da nambobi biyu da uku, biyu da uku. Bayan da za a yi multiplying ɗinsu in samu zero, bai yiwuwa. Amma idan wannan number ta biyu zero ce, sai in ce biyu sau zero, zan samu zero tabbas. Ko kuma in wannan zero ce, in yi times ɗinta da 3, zan samu zero. So ko dai wannan zero ne, ko kuma wannan zero ne, ko kuma dukansu zero ne. Saboda in dukansu zero ne kuma, still za ka samu zero. So tunda ba mu sani ba, abu ne sai sa muka ce unknown. Wannan nambobin, they are unknown. Tunda ba mu sani ba, sai mu ɗauki kowace ɗaya daga cikinsu mu saka ta ta zama zero. So sai ka ɗauki wannan na ɗaya wanda yake x plus 2, sai ka ce ko dai shi zero ne ko kuma na biyun. Zan nuna muku yadda za ku yi duk lokacin da kuka gansu iri ɗaya, amma ina son mu fara da wannan matakin. So wace number ce za ka tara ta da biyu ka samu zero? Number nan dole sai in minus 2 ta, saboda minus 2 plus 2 zero ne. So kaga kenan x ɗinka za ta zama minus 2. Nan ma haka x ɗinka za ta zama minus 2, saboda duk iri ɗaya ne. Dama na gaya muku in kuka yi solving quadratic equation sai kun samu two solutions. So gashi mun samu two solutions, amma duka su iri ɗaya ne. So tunda dukan su iri ɗaya ne, sai ka ɗau ɗaya kawai. X equal to negative 2, sai ka rubuta twice. Ta zo so biyu. So a maimakon haka, ga wata abu da zan nuna muku ta factorization. Duk lokacin da aka baka quadratic equation, sai ka lura da wannan ɗabi'ar. Idan ka ɗauki wannan number wacce ake kira coefficient of x, kan raba ta biyu daidai, za ka samu biyu. Idan ka ɗauki wannan biyun da ka samu kuma ka yi squaring ɗinta, sai ta baka wannan. Ai dama 2 squared is 4. So duk lokacin da ka ga wannan ko, to kada ka wahala da kanka. Zan baku wani misali mai kama da wannan. Sai ka ɗauki wannan x ɗin, kar ka sa mata power. Sai ka ɗauki rabin wannan, rabinta zai ba mu mi biyu. Sai ka aza power of 2 ɗinka nan, sai ka ce wannan equal to 0. Dama kishiyar square shine square root. To in kana so ka cire wannan square ɗin, sai ka ɗauki square root na dama da hagu. Idan muka ɗauki square root ɗin hannun hagu, kuma sai mu ɗauki square root ɗin hannun dama. Dama muna aza plus or minus nan. To wannan power of 2 da wannan square root za su cancelling. Sai mu samu x plus 2 equal to square root of 0 is 0. Minus times 0 or plus times 0 duk zai zama 0 ne. Idan ka ɗauki wannan 2 ka kai ta hannun dama, za ta koma minus 2, ko kuma ka tuna abin da muke kira mental calculation, sai ka yi tunanin wace number ce za ka tara da biyu ta baka 0. Wannan number minus 2 ce. So ka ga nan mun samu solution ɗaya, saboda mi? Wannan quadratic equation shi muka kira perfect squared quadratic equation.
Bari in baku misali ɗaya kamin mu je misali na gaba, amma shi ba sai na yi solving ba. Idan misali ina da x squared, sai na samu minus 6x, sai na samu tara nan. Wannan ma quadratic equation ne, saboda muna da x squared. Shi a mafi mahimmanci ka samu x squared ya zama quadratic equation. Amma dubi wani abu, idan ka ɗauki number nan minus 6 kan raba ta biyu, za ka samu minus 3 ko? To ka ɗauki wannan minus 3 ɗin ka yi squaring ɗinta, za ta baka 9. Kuma 9 ita ce constant ɗin mutu. Duk lokacin da kake da al'amari kamar wannan, so kada ka wahala kanka, ka ɗauki x ɗinka wannan, rabin wannan zai zama minus 2, sai ka yi raising ɗin shi to the power of 2, sai ka yi solving. In the end za ka samu solution ɗinka x equal to 2. Yes. So wannan kenan mataki na farko. Mataki na biyu, za ka iya samun x ɗinka tare da a, ko dai negative a ko positive a. Bari mu gani, 2x squared plus 5x plus 3 misali. To wannan karon ya za ka yi kai factorization ɗin wannan quadratic equation? Da na gaya muku kawai ka ɗauki wannan number ta ƙarshe, sai ka tuntuna nambobi guda biyu da za ka yi multiplying ka samu ta. Idan ka tara su sai ka samu wannan. Amma duk lokacin da kake da 2 tare da x squared ɗinka, kada ka yi wannan. Mataki na farko shine sai ka ɗauki x ɗinka sai ka yi times ɗinta da 3. 3 nan wadda a constant ɗinmu, sai ka samu 6. To yanzu ga number da za ka yi amfani da ita nan. Sai ka tuntuna nambobi biyu da za ka yi times ka samu 6. Idan ka tara su za ka samu 5. Kaga nambobin da 2 da 3 ce. Saboda 2 times 3 zai baka 6, 2 plus 3 zai baka 5. To da wannan nambobin za ka yi aiki. So I think ba zan ba nuna muku hanya mafi wahala ba. Hanya mafi sauƙi zan nuna muku da za ku yi factoring wannan. Sai ka buɗe brackets ɗinka guda biyu kamar dai yadda mun ka saba yi. Sai ka ɗaura x ɗinka nan, ka ɗaura x ɗinka nan. Nambobinka guda biyu dukansu plus ne. Sai ka ɗaura ɗayan nan, ka ɗaura ɗayan nan. Amma tun da kana da wata number tare da x squared ɗinka, sai ka raba su da wannan number 2 ɗin nan. Shikenan. 2 divided by 2 is 1. To kana iya rage wannan sai ya koma 2 plus 1. Shi kuma wancan ɗin da ba za ka iya rage shi ba, sai ka bar shi a haka. So wayannan su ne factors kamar bayanin da ni muku can baya. Idan kana times ɗin suka samu 0, ko dai na farkon ya zama 0 ko kuma na biyun ya zama 0. Duk lokacin da kake solving equation, duk number da ta tsallaka equality sign, wannan shi equality sign, za ta canza daga sign ɗin da yake tare da ita. Idan plus ta za ta koma minus, idan minus ce za ta koma plus, kishiyar wannan sign kenan. So 1 is positive, plus kenan. Idan ta tsallaka equality sign za ta koma minus. So kaga solution ɗinka na farko, x is minus 1. Na biyu, 3 over 2 in ta tsallaka za ta koma minus, minus 3 over 2. Kun gani ko? Mun samu solutions guda biyu by factorization lokacin da kake da number nan. So bari mu je misali na biyu, binomial kenan, in kana da term guda biyu kawai. Bari mu fara da mai x. Idan misali ina da x squared, sai kasance ina da minus 4. Ok, mai x na ce zan fara ko? Ya kasance ina da maybe minus 2x equal to 0. Ko wani misali bibbiyu zan baku. So idan ka duba, muna son mu yi factorization ko factoring. Da wannan x squared din tamkar x times x ce. X times x shi zai bamu x squared. So kenan akwai x guda biyu wannan da suke times juna, nan kuma akwai x guda. Kenan me alaƙar wannan da wannan? Kowace su tana ɗauke da x. Sai dai wannan biyu ce, wannan ɗaya ce. To sai ka ɗauki wadda ta fi mafi ƙaranci ɗaya, sai ka fitar da ita waje. Nan saura ɗaya, nan babu ko ɗaya, sai dai wannan negative 2 ɗin, saboda ka riga ka ciro ta waje. Idan ma ka ce ka sake buɗe bracket ɗin nan, za ka sake samu wannan x times x zai baka wannan, x times minus 2 zai baka wannan. To yanzu kamar yadda muka saba ne, factors guda biyu, ga ɗaya ga ɗaya. Ko dai wannan x ɗin ta zama 0 ko kuma x minus 2 ɗin nan ta zama 0. Wannan babu wanda za mu yi shi, mun samu solution na farko.
X equal to 2. Ko kuma wannan idan 2 ɗin ta je nan, minus 2 ta je can, za ta zama plus. So kun ga mun samu solution guda biyu. Ko dai x is 0 ko dai x is 2. Zan ba ku wani misali. Idan misali kana da 2x squared plus, ban son mu je can saboda wannan zai ba mu complex solution. Bari in ɗau mai minus maybe 6x equal to 0. Idan kuka duba, 2 za ta iya dividing 2, kuma 2 za ta iya dividing 6. Kenan da nambobin su karan kansu 2 da negative 6 suna da factor na 2. So ka cire 2 waje. Sannan su kuma x's ɗin, wannan x squared, wannan x, kowace su x tana iya dividing ɗinta, sai ka ciro x waje. Abin da ya rage ciki, wannan 2 tana waje already, x ɗaya tana waje, saura x ɗaya minus 6. Wace number ce za ka yi times da 2 ka samu 6? 3. So mun cire 2, saura 3. X tana waje dama. Wannan equal to 0. Now we have two factors. Sai zama 2x equal to 0 ko kuma x minus 3 equal to 0. Daga nan biyu sau wata number da za ta ba mu 0, wannan number dole ta zama 0, domin biyu ba 0 ba ce. Za ka times ɗinta da 0 kaɗai ka samu 0. Don haka wannan number ita 0 ce. Nan kuma wacce number ce za ka cire uku daga cikinta ka samu 0? Dole number nan uku ce. So kun ga nau'i na biyu kenan. Da nau'i na ƙarshe, wanda idan kana da constant da leading term. Misali kana da x squared da minus 4. Ya za a kai factoring wannan? So idan kana da wannan, in ka so kai factoring za ka yi. Amma shawarar zan ba, kada ka wahala kanka factoring. Kawai ka ɗauki constant nan kamar shi ta hannun dama. Kun ga minus ta ko da ta tsallako nan za ta zama plus. So x squared zai zama kenan 0 plus 4, which is 4. Sai ka ɗauki square root of both sides. Ka ɗau square root na nan, ka ɗau square root na can. Square root da wannan za su kashe, sai ka samu x. Square root of 4 is 2, because za ka tuntuna wace number ce za ka times ɗinta da junanta ka samu 4. 2 ce. 2 times 2. In aka tambaye ka square root of 9, wace number ce za ka times da kanta ta baka 9? 3 kenan. 3 times 3, 9. Therefore square root of 9 is 3. Square root of misali 16 is 4, because 4 times 4 zai baka 16. Amma duk lokacin da ka ɗauki square root na dama da hagu, dole sai ka sa plus minus. Kenan an samu za ta iya zama minus 2 ko kuma plus 2. Tau, wannan kenan. Mataki na gaba shine in muna da coefficient nan, kan misali muna da 2x squared minus 3, 2x squared minus 3 equal to 0. To kun ga 2 da 3 ba su da common factor, so ka ƙyale shi kawai. Ka ɗauki negative 3 ga ta koma can, sai ka samu 2x squared equal to 3, din za ta koma positive. So muna neman x. Me alaƙan 2 da x squared? Times suka. Kishiyan times is division. So 2 ɗin tana tsallaka equality sign, abinda za ta yi dividing za ta yi. Sai zama x squared zai zama 3 divided by 2. Amma ba x squared muke nema ba, x muke nema ko? Sai ka ɗauki square root of both sides. Kana ɗaukan square root of 9 zai zama x. Na gaya ma ko da yaushe ka sa plus or minus, sai ka ɗauki square root na hannun dama. Shikenan. Sai dai in kana son number ka ya kasance decimals, kana iya sa calculator ka ka buga 3 divided by 2, sai ka ɗauki square root, zai baka decimal numbers. Amma wannan shine exact solution. So wannan kenan bayanin quadratic equation da kuma yadda ake solving quadratic equation ta hanyar factorization. In muka haɗu karo na gaba, zan nuna mana yadda ake solving ɗin shi ta hanyar completing the square method. Akwai method na kaje sun kai biyar waɗanda na sani da za ka iya solving quadratic equation. Amma kafin mu je completing the square method, ya kamata in nuna mana yadda ake iya factoring quadratic equation idan ya kasance leading constant wannan da bai tare da x, a ce number ce mai girma sosai. Kaga ba za ka iya tunanin nambobi guda biyu da za ka yi multiplying ka samo ta ba nan take, sai in ka yi amfani da calculator.
So zan nuna mana yadda za ka yi sauri ka samu wannan number ba tare da ka yi amfani da calculator ba. Assalamu alaikum.